Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum masu sauraro na, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin da na zo muku da shi mai suna Mazan ko Matan, wanda Saudat Idris ta rubuta, ni a Faniyar Rima zan karanta, mi sauraro lafiya. A guje ta fito daga gidan tana kuka, ba ko takalmi ko ɗan kwali a jikinta. Wani dattijo ne ya fito daga cikin gidan, sai 'yan mata da maza da suka biyo bayan shi suna ƙara ziga shi. Yana ci gaba da dukanta da ƙatuwar igiyar injin niƙa, iya ƙarfinsa ya dage ya kai mata wani duka a bayanta. Wani gigitaccen ƙara ta saki haɗe da zubewa ƙasa. Mutanen da suke wajen suka fara ba shi haƙuri, amma kamar ƙara tunzura shi suke yi. Ya ce, Allah ya tsine miki Fatima, ki je na fitar da ke daga cikin ‘'ya'yana. Kuka ta fashe da shi, ta ce, don Allah baffa ka min rai. Ƙara hassala ya kai mata dukan, nan da nan mutane suka rirriƙe shi. Suka ce mata ta tashi ta tafi. Kuka ta fashe da shi, da ƙyar ta iya miƙewa tsaye, tana tafiya da ƙyar tana kallon mutanen da ke tsaye a wajen, ciki ko har da ummanta da sauran 'yan uwanta. Tana ji baffanta na aibata ta, yana la'antar ta har ta bar unguwar nasu. Tafiya kawai take yi ba tare da ta san inda take tsoma ƙafarta ba. Bata ƙi ba a yanzu ta bar duniya, don ji take yi gaba ɗaya ta tsani duniya, ta tsani wanda ya sa ta a cikin wannan halin da ta tsinci kanta a ciki. Hon ɗin da ta ji ana mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula, ko kallon motar ba ta yi ba, ta ci gaba da tafiya tana layi kamar wacce ta sha kayan maye. Wacce ke cikin motar ta fito da sauri ta sha gabanta, sai da ta ƙare mata kallo tsaf sannan ta ce, baiwar Allah, ina za ki haka? Kuma gashi daga dukkan alamu, ke ɗin ba mahaukaciya ba ce. Sai yanzu Fatima ta ɗago kanta ta kalli matashiyar budurwar da ke tsaye a gefenta. Ba tare da ta yi magana ba, ta yi gefe za ta wuce, da sauri matashiyar budurwar ta ce, ki yadda na taimaka miki. Yanzu tafiyarki a haka ba zai yiwu ba, mutane kallon mahaukaciya za su dinga miki. Tsayawa ta yi cak sannan ta juyo. Matashiyar budurwar ta ce, suna na Hassana. Ba tare da ta bari Fatima ta ce wani abu, ta kama hannunta ta kai ta cikin mota sannan ta shiga ta bar harabar wajen. Tun da suka fara tafiya babu wanda ya magana, sai shashshekar kukan Fatima da ke fita a hankali har suka ƙarasa wani ɗan madaidaicin gida, kowa da abin da yake tunani. Hon ɗin da ta yi aka buɗe mata gate sannan ta sanya kan motar a cikin gidan, tana fakin ta yi saurin fitowa ta zagaya ta buɗe wa Fatima ƙofa ta kama hannunta suka fito. Sannan ta maida murfin mota ta rufe, sannan suka yi hanyar shiga cikin ɗan madaidaicin falo. Sai da ta kai har cikin ɗaki tukunna ta nuna mata bathroom ta ce, ki shiga ki wanka, ki yarda ba zan cutar da ke ba. Idan kin fito akwai kaya a kan gado sai ki saka. Sannan ta nuna mata dressing mirror ta ce, ga kayan shafa can kuma idan kin gama. Sai yanzu Fatima ta ɗago da manyan idanuwanta, ta buɗe baki a hankali ta ce, na gode. Murmushi Hassana ta saki, sannan ta ce, ki shirya ki yi wanka, ina zuwa. Ita ma Fatima murmushi ta sakan mata, ta buɗe bathroom ɗin ta shiga, ta sakar ma kanta shaya, tukunna ta zuciyarta ya fara mata sanyi. Sai dai hawayen da ke fitowa daga idanta, sai da ta kusan minti 10 tana wanka, sannan ta fito ɗaure da tawul. Sai da ta goge jikinta, sannan ta shafa mai. Doguwar riga ce irin ta Larabawan Morocco ɗin nan, zira rigar ta yi, cas kuma ta yi mata a jiki, kai ka ce don ita aka yi rigar. Tana cikin ɗaura gashin kanta, Hassana ta shigo ɗakin, suna haɗa ido suka sakarwa juna murmushi. Hassana ta ce, ko kefa, taso mu je ki ɗan saka wani abu a cikin ki. Cikin siririyar murya Fatima ta ce, na gode sosai, amma ina ga taimakon ya isa haka. Ta miƙe tsaye, ta ce, na gode sosai da taimakon da kika min. Hassana ta ce, ki yi haƙuri, amma fitarki a halin yanzu babban hatsari ne a yanayin da yake ciki. Ki zauna ki gaya min damuwarki, ki yarda ba zan cutar da ke ba. Hassana ma ta samu guri ta haɗe da cewa ina jin ki. Hawaye Fatima ta fara yi, ta ce, sunana Fatima. Tana gama bata labarin, Hassana ma ta fashe da kuka, sai da suka yi mai isassu sannan Hassana ta ce, ni ma abin da ya faru da ni kenan, yanzu haka mu biyar ne a cikin gidan nan, kuma dukkanmu irin halin da muka tsinci kanmu kenan. Inda za ki yarda, ki haɗa hannu da mu, mu yaƙi duk wani namiji da ke neman lalata rayuwar mata. Murmushi Fatima ta saki, ta ce, na yarda da ke, kuma zan zauna da ku. Murmushi Hassana ta saki, ta ce, sauran 'yan uwan nawa ba sa nan, amma ki sa ran ganin su nan da anjima, yanzu dai tashi mu je ki sa wani abu a bakinki. A tare suka miƙe, suka fita daga bedroom ɗin, suka ƙarasa dining. Fatima tana cin abinci suna hira da Hassana. Har ta gama, hakan kuma ya yi daidai da dawowar 'yan matan guda huɗu.
Kowacce sanye take da doguwar riga, fuskar nan ta sha makeup, kowacce zubewa ta akan kujera, a tare suka ce, "Wash, mun gaji." Hassana ta ce, "Hope dai deal ɗin ya kankama." A tare suka ce, "Ba dole ba, sai dai gobe za mu bar garin nan. Kin san ministan kuɗi bai da dama wajen bincike." Murmushi suka saki a tare, Fatima kam ido ta zuba musu. Hassana ta ce, "Girl, mun samu ƙari." Sannan ta nuna musu Fatima da ke zaune akan kujerar dining, tana sakar musu murmushi. Kafin su yi magana Hassana ta ce, "She is Fatima by name, but Tima ne sunan." Dariya ga baki ɗansu suka yi, haɗe da miƙewa tsaye. Suka ƙarasa wajen Fatima. Suka ce, "Muna maraba da ke, sabuwar 'yar uwanmu." Murmushi ta sakar musu, ta ce, "Ni ma ina farin cikin kasancewa da ku." Ɗaya daga cikinsu ce ta ce, "Rukayya by name, but Ruki ne sunan, 'yar Gombe." Murmushi suka saki dukkansu. Ɗayar ta ce, "Safiya by name, but Fina ne sunan, 'yar Nasarawa." Duka Hassana ta kai mata, ta kauce tana dariya. Ɗayar ta ce, "Amina by name, but Mina ne sunan, 'yar Maiduguri." Tana yi tana juyi da alamar tana da rawar kai. Ta ƙarshen ce ta ce, "Mutum sai shegen rawar kan bala'i." Sannan ta ce, "Fadila by name, but Dila ne sunan, 'yar Jos." Hassana ta ce, "Aikin fi kowa iya yi da rawar kai." Dila ta ce, "Haba dai Hasi, ke ma dai kin san ban kai Mina rawar kai da iya yi ba." Taɓe baki ta yi, ta ce, "Oya girl, mu fara shiri. Don za mu yi fitar dare, akwai dinner da za mu je na yarinyar ɗan tata." Masu niyyar aniya a tare suka saki dariya suka tafa. Banda Fatima da ta tsaya kallon su tana murmushi, tuni ta ji sun ƙara kwanta mata a rai. Hasi ta kai duban ta gun Fatima, ta ce, "Ki shirya tarar babban yaron Aminu Dogo, masu niyyar aniya, don yau za ki fara gwada naki iyawan, da fatan za ki dage ki yakan mana shi, ki kuma matsa mana shi." Dariya Tima ta fashe da shi, duk da bata taɓa saurayi ba. Ko tsayawa dogon hira da wani namiji bata taɓa ba, amma tabbas yau za ta nuna ƙwarewarta a wajen janyo hankalin maza zuwa gare ta. Kashe musu ido, ihu suka yi, suka ce, "Tima ce, muna yin ki." Mina ta ce, "Ko da wannan kyawun naki, aiki a ruɗo ƙusoshin Najeriya." Hasi ta ce, "Ya isa haka, yanzu dai ku tashi mu fara shiri." Kowace miƙewa ta yi ta bar falon, ta wuce don zuwa sake sabon wanka. Falon ya rage daga Hasi sai Tima da take murmushi. Hasi ta ce, "Duk da kina sabon shiga a harkan nan, na san za ki iya ruɗa mana ƙusoshin Najeriya. Hope daga yau za ki ɗaura aniyar fara yaudarar maza da kwashe musu rabin dukiyarsu." Murmushi Tima ta saki, ta ce, "Zan iya, in dai wajen ganin ƙarshen masu zalunci ne." Hasi ta ce, "I trust you, don na gani a ƙwayar idonki." Tima ta ce, "Amma ke ba 'yar nan Yola ba ce." Murmushi Hasi ta saki, ta ce, "Ni 'yar Katsina ce. Amma ke ko ban tambaya ba, da gani ke ɗin asalin 'yar garin Yola ce." Murmushi Tima ta saki, ta ce haka. Miƙewa Hasi ta yi, ta ce, "Mu je mu shirya, kin san fa dinner ɗin na manyan mutane ne, dole sai mun ɓata lokaci wajen yin make-up." Murmushi kawai Tima ta saki, don ita ɗin ba ma'abociyar yin kwalliya ba ce, ko da tana gida, amma tun da ta bar gida, yanzu rayuwarta dole ya canza. Suna shiga ɗaki Hasi ta buɗe akwati, ta ɗauko wani haɗaɗɗen lace, riga da skirt, blue kala, ta miƙa wa Tima da ke zaune a bakin gado. Ta ce, "Wannan zaki saka, don ya min yawa, ina tunanin ya miki daidai." Tashi Tima dai ta cire kayan jikinta, ta saka wanda Hasi ta bata. Hasi ta ce, "Wow, masha Allah, kin ga yadda kayan suka yi miki kyau kuwa, kayan sun zauna miki a jiki, sai ka ce don ki aka ɗinka kayan." Sannan ta cire ribbon ɗin da ta ƙulle gashin kanta, tuni gashin ya zubo har gadon bayanta don saura ƙiris ya kai mazaunanta. Hasi kam ta kasa rufe baki in ban da bin Tima da kallo da take yi, har ta ƙarasa gaban dressing mirror ɗin. Sai a lokacin ta ce, "Tsaya Fina ta zo ta yi miki makeup da gyaran kai, don ita ce gwana." Bata jira mai Tima za ta ce ba, ta fice daga ɗakin. Bata jima ba suka dawo tare da Fina da ke sanye da wani haɗaɗɗen leshi ruwan toka. Sun yi mata kyau sosai, don ita ma Fina ba baya bace wajen kyau. Tana ganin gashin kan Tima ta ce, "Subhanallahi, Allah ya yi halitta a nan wajen, yau ina ga duk sai kin rikita kowa a wajen nan." Ta madubi ta kalle ta, ta ce, "Wace ce ni?" Hasi ta ce, "Ba ta ɗin magana. Yi mata abin da ya kamata ta zama princess." Dariya Fina ta yi, ta ce, "Gaskiya za mu ruɗe ƙusoshin ƙasar nan." Sannan ta ƙarasa ta fara yi wa Tima makeup ɗin. Sai da aka gama, ta gyara mata gashi, ta ɗaura mata ɗan kwali. Tana gamawa sai ta ce, "Kai, yau abin dai sai Allah, amma gaskiya ba ƙarya, Tima ta haɗu." Daidai lokacin ne suruki suka shigo, tun suka fara koɗa ta suna kashe mata hotuna. Hasi ma shiryawa ta yi, gaba ɗayan su leshi suka saka masu uban tsada, don sai ɗan wane da wane. Heel shoe suka ɓama, Tima silver, sai Air Force shi ma silver.
Faɗar kyawun da mutanen shida suka yi ɓata baki ne, don abin ba a cewa komai. Sai da suka gama shiryawa tsaf sannan suka ƙarasa parking side ɗin. Idan kana daga nesa za ka iya jiyo ƙamshin turarensu. Mota biyu suka hau, kowane mota mutum uku ne a ciki. Gateman ya buɗe musu ƙofa suka bar harabar cikin gidan, kai tsaye Share Hill suka nufa. Tun daga bakin unguwar za ka san an tara manyan ƙusoshin gwamnati. Parking side suka nufa suka faka motarsu, sannan Hasi ta kai duban ta gun Tima ta ce, "Tima, deal ɗinki ne wannan. Kin san dai yadda za ki janyo mana hankalin masu faɗa a ji a ƙasar nan." Murmushin da ke ƙara mata kyau ta saki haɗe da cewa, "Ku zuba ido ku gani." A tare suka fito daga jikin motar suka jera, tuni ido ya koma kansu. Tafiya suke yi kamar ba su taka ƙasa ba, kada ma Tima ta ji labari, tafiyanta ya fi jan hankalin kowa. A hankali suka ƙarasa cikin katafaren hall ɗin, tun daga bakin ƙofar shiga hall ɗin ake wasa su, su kuma suna barin kuɗi har suka ƙarasa inda aka tanadar wa manyan mata irinsu.
Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.